Mace ta uku ita ce alhamil, mai ciki. A ƙa'ida malaman likitoci sun ce ba yadda za a yi mace da ciki ta haiza, jinin haiza ba zai yi ba.
Na'am.
Wannan ƙaunin likitoci ne.
Na'am.
Amma sai aka ce musu ai ana ganin mace da ciki kuma jini yana zuwa mata. Suka ce eh ana yi, amma gaskiya in ka kalli haida, shi haida saukar wancan kwanne a mahaifa, in bai samu abin da zai mai da shi halitta ba, sai ya koma ya zagon ya zama jini. Daga inda mace ta samu ciki yau, wannan gurin da kwai yake sabka zuwa ga mahaifa ya rufe. To menene yake haifarwa? Sun yi bayanai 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 wanda su suke ganin shine dalilin da yasa mace take yin jini in tana da ciki, amma dai ba magana haiza bace. To wannan kaulin likitoci ne. Amma kaulin malaman musulunci, tun da dai wannan jinin daga mahaifan nan ya fito, to a mai hukuncin haiza ko da tana da ciki, shikenan.
Na'am.
Saboda haka sai suka ce to shi ma sai suka yi magana guda a uku a kanta. Magana na farko suka ce mace in tana da ciki tana haiza, to sai ta ba zai canza da kwanukanta ba na haiza. Ta saba ba ta da ciki kwana 5 take ko? To yanzu ma ko tana da ciki ta ga haiza kwana 5 za ta yi. In ya wuce za ta yi istizharin kwana 3. In ya wuce shikenan za ta yi wanka ta yi ci gaba da ibada kamar dai wannan mota da muka wuce. Kauli na farko kenan. Kauli na biyu suka ce a'a, ba haka za ta yi ba, za ta linka kwanukan haidar ta biyu saboda zaruran ciki.
Na'am.
Menene dinkawa biyu? Ta saba kwana 5 take, to yanzu in tana da ciki in jini ya zo mata za ta zauna a kwana 10.
Na'am.
Shine ta ninka kwanukan haidar ta biyu. Amma kauli mashahuri mu a malikiya shine an raba cikin nan a wata na farko ne zuwa na uku, ko ku a wata na huɗu ne zuwa na shida, ko ku bayan nan ne kusa da haihuwarta. To yana canzawa. Idan daga watan farko ne zuwa wata na uku ta ga jini alhali tana da ciki, to wannan tana da damar zama har kwana 15.
Idan daga watan farko zuwa wata uku.
A wannan tsakanin cikin ta watan shi ɗaya ta ga jini, ko watan shi biyu ta ga jini, ko watan shi uku ta ga jini, za ta zauna kwana 15. Wani sai ta to menene bambancin maganar kwana 15 ɗin nan da wancan da ake cewa daman shine mudda mafi daɗewa na haida? Sai a ce bambancin shine idan ba ciki gare ta ba, tana kwana 7 misali, yanzu istizharin kwana 3 za ta yi, haidanta kwana 10 ne, ba za ta zauna jiran kwana 15 ba. Amma mai ciki, a'a, inda dai tana da ciki to kawai za ta iya zaman jira, in ya ɗauke a ran da ya zo shikenan, amma in bai ɗauke ba har ya tafi da ta zuwa kwana 15 za ta bi shi. Ita ba maganar istizhari ba ne, kawai automatic dama gare ta in dai har bai tsaya ba har kwana 15 dama gare ta. Amma in ya wuce 15 in mai ciki wanda bai wuce wata 3 ba, amma in ya wuce kwana 15 shikenan. Suka ce to idan cikinta ya shiga wata na 4 zuwa 6, to tana da damar zama kwana 20. In ya wuce kwana 20 za ta yi wanka ta ci gaba da ibada, mijinta ya zo mata. Idan can kusa da haihuwa ne wajen wata 7 ko 8 za ta iya zama har kwana 30 ma.
Tana kan al'ada.
Tana duka ana lissafa shi haiza ne. In ya wuce haka sai a bar shi a matsayin darura. Wannan ita ce mace mai ciki hukuncin haidarta.
Na'am.
Mace ta huɗu, na yi kuran faɗa ɗazu da na ce mustahada, ba mustahada ba ce, mulafiƙa nake son faɗa. Ita ce wadda jini ke ciccire mata.
Kamar ya?
Yau ta ga jini, kawai gobe sai ya ɗauke, jibi sai ya dawo, kwana 2 sai sake ɗaukewa, kwana ɗaya haka. Me yake jawo wannan? Wasu lokutan larura ne, wasu lokutan kuma halitta ne da sauransu ne. Ba wannan ne nake son magana akai ba dai hukuncin kawai a shari'a. Wadda ta zama haka mulafika, to ita wato wadda jini ke yanyankewa kenan, to yadda take yi sai tana lissafin kwanukan da ta ga jini, sai ta haɗa su ta riƙa tarawa, sai ta kai gejinta.
Ta kai gejin kwana 15 kenan.
Eh, ɗayan biyu, ko ta kai gejin al'adarta ta yi istizharin kwana 3 in mu'tada ce, ko kuma ta kai gejin kwana 15 in mubtadi'a ce, da dai maganganu. Misali yau sai ta ga jini kwana 1, washe gari ta ga jini, kaga biyu, kawai sai ɗauke.
Da ya ɗauke sai da ya kwana 3 sannan sai ta sake ganin wani jinin. To a nan kafin in wuce, da ya ɗauke ya za ta yi? Yana ɗaukewa za ta yi wanka, za ta yi sallah, za ta ci gaba da ibada, za ta je gurin mijinta. Da ya dawo kuma sai ta bari. Da ya ɗauke kuma sai ta sake wanka. Ba ta cewa a to ai ina tunanin zai dawo, bari in jira. A'a. Kawai da ya zo ta tsaya, da ya ɗauke ta ci gaba da ibada. To da ya yi kwana 2 sai ya ɗauke, bai dawo ba sai bayan kwana 3 misali, sai sake zuwa ya kwana 1, sai sake ɗaukewa, sai ta ce to yanzu ta yi haila kwana 3. Da ya ɗauke aka sake samun kwanuka 2, 3, 4, sai ya sake dawowa ya kwana 2, sai ta ce to haɗa da wannan kwanan 2 yanzu ta yi hailan kwana 5.
Biyar.
Biyar. Haka za ta riƙa dasa shi. Idan mu'tada ce ta saba kwana 5 take, to yanzu ta cika kwananta 5. Amma kila kar kai mamaki a wannan kwana 5 din ba ta samu kwana 5 ɗin ba sai da aka yi kwana 15. Tunda misali ya zo yau, yau muna 12 ga wata ne?
12 ga wata.
12 ga wata.
Fabrairu.
Yau wato da ya zo yau 12 ga wata, gobe 12, 13 ga wata sai ya zo, sai ya ɗauke, bai dawo ba sai a 16 ga wata. Da ya zo sai ya sake kwana ɗaya ranar 16 ga wata, 17 ga wata sai ya ɗauke. Kaga daga yau 12 ga wata zuwa 18 ga wata kwana 6, amma ita kwana 3 ta samu na haila. Ukun na tsarki ne. To kaga wannan kwana 5 ɗin da za ta iya haɗa kila zai ɗaukar ta kwana 10 ko kwana 20 ko kwana 15, ya danganta da yadda jinin ya riƙa zuwa. To dan ta haɗa wannan kwana 5 ɗin sai ta kuma sake istizharin kwana 3 a yadda yake zuwa a cicirin, haka za ta haɗa kwana 3. Da ya dawo misali kwana 1 sai ta ce to a cikin kwanukan istizhari ta samu kwana 1. Sai ya ɗauke kwana 3 bai dawo ba, sai ya sake dawowa ya yi kwana 2, to ta cika istizharin ta. To daga nan sai ta yi wanka, sai ta yi sallah, ta ci gaba da azumi, mijinta ya zo mata ko ya dawo ba ruwanta da shi.
Na'am, ko jinin ya dawo.
Ko ya dawo ba ruwanta da shi, yanzu ta zo mustahaba. Wannan jinin na larura ne kawai, istihaba ne take, ko ya dawo ba ruwanta da shi. Za kuma ta ci gaba da zama a haka, ba za ta juya ta koma matsayin mai haila ba sai da ɗayan dalilai guda 3.
To.
Dalili na farko, tana cikin yi sai ya ɗauke, bai sake dawo mata ba sai da aka kwana 8 a wancan ƙaunin na mai risala. To wannan da ya dawo sabon haila ne. Dan ko a yanzu in yana ciccire mata, lokacin da ya cire in dai an yi kwana 8 ko 10 sannan ya dawo, to bata haɗa shi da wancan na baya. Sabuwar haila ce yanzu, sabuwar haila ce. Haka an ji dalili na ɗaya da zai maida ta da ta tashi daga mustahada ta koma mai haida. Shine idan yanzu wannan jinin na istihada ya ɗauke bai dawo ba sai bayan kwana 8 a wancan kaulin, ko kwana 10, ko kuma bai dawo ba sai bayan kwana 15 ittifakan. To yanzu ta tashi, wannan jinin da ya zo mata haila ne, so da haka za ta bar sallah, za ta bar azumi, za ta bar zuwa wurin mijinta, saboda yanzu kuma haila take.
Na'am.
Amma in dai dan kwana 2, 3 sai ya dawo ya ɗauke, kwana 4, 5 sai ya dawo ya ɗauke, shi ke nan tana na a mustahaba. Za ta ci gaba da sallah, za ta ci gaba da azumi, za ta ci gaba da zuwa gurin miji, illa iyaka istihbaban an so duk sallar da za ta yi ta sake mata alwala.
Na'am.
Shi ba a matsayin mustahabbi, ba dole ba. Ba dole ba. To wannan kenan. A dalili na ɗaya kenan. Dalili na biyu da zai tada ta daga mai istihada ta koma mai haida shine tamyizi. Ta zama mumayyiza, tana iya bambancewa tsakanin jinin haida da jinin biki. Tana da wannan a jinin istihada, tana da wannan ilimin, tana da wannan ganewar. To in haka ne, ko da ta hanyar ta saba jininta bai taɓa saba 5 ga wata ba na kowane farin wata, da ya zo kuma bai taɓa wuce 10 ga wata ba, to shikenan ta riƙe wannan. To yanzu mumayyiza ce misali, sai ta yi tamyizin shi da wannan, sai ce to duk 5 ga wata in ya zo shikenan za ta tsaya da sallah, ta tsaya da a matsayin wannan jinin na haida ne, bayan 10 ga wata sai ta koma misali. Misali. Ko kuma a'a, tana da bambancewa tsakanin, saboda jinin haida yana da bambanci da jinin istihada.
A kala, yana da bambanci a yanayi. Jinin haida baki-baki yake yi, istihada jajjawar ne. Suna da bambanci ta nan. Jinin haida yana da kauri, istihada ba shi da kauri. In tana iya ganewa da wannan, to sai ta yi lissafi da wannan, sai ta gyara, sai ta
gane cewa
wannan haida, yawwa, wannan istihada, yawwa. Ko kuma ta hanyar yawan shi, yawa da rishin yawa ya dai danganta da yanda ita za ta gane, kuma yana bambanta daga mace zuwa mace. To wannan abin shi zai iya canza ta daga istihada zuwa haida. Amma in ba haka ba, za ta ci gaba da zama a matsayin mai istihada. Idan jinin istihada ya ɗauke wa mace, mun sani dai jinin haida in ya ɗauke wa mace wajibi ta yi wanka na janaba ko?
Na'am.
Jinin nifasi in ya ɗauke wa mace wajibi ta yi wanka. Amma jinin istihada shi ma in ya ɗauke wa mace za ta yi wanka wajibi? Sai aka ce kauli uku. Kauli na farko kaɗan shine ba wanka a kanta. Kauli na biyu suka ce a wajibi ta yi wanka. Kauli na uku suka ce ba wajibi bane, amma mustahabbi, ya kamata ta yi wanka. So ashe tunda masu maganan ta yi wankan sun zama su ne kashi biyu cikin uku, sai dai kawai sun bambanta tsakanin masu wajabtawa, kamar yadda mai risala shi wajabtawa yayi, amma dukkan shurrah in sun zo gurin suna cewa to duk da dai wani kauli ne kile dogara da shi, amma dai abin da yake mashhuri a mazhaba mustahabbi ne ta yi wanka mai istihada, in jinin ta ya ɗauke mustahabbi ne ta yi wanka. To wannan shine bayani akan mubtadi'a da mu'tada da alhamil da kuma wadda take mulafika.
Na'am.